Ba mu ikon sake haɗuwa da uwa musulmi cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta Modibbo Mukaddam Umar a wannan gari Kumo a ƙaramar hukumar Akko a wannan jihar tamu ta Gombe. Allah ya ba don komai ba sai don kunnuwa musu saurari wasu ayoyi da za a karanta daga cikin littafin Allah mai girma da fassara akan su gurgurdan abin da ya sawaka don sanin ma'ana da fatan aiki da abin da ake karantawa. Muna fata Allah mana jagoranci mai kyau, ya ba mu ikon mu faɗa daidai, ya ba kunnuwan mu kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙon Allah ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Kamar yadda aka sani, muna nan a suratul Baqara har yanzu, wanda yau za mu je kan aya ta 170 da Aya 78, aya 178 za mu tashi insha Allah.
takwas.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta kisasi akan ku a cikin waɗanda aka kashe. Abin da ake nufi da kisasi shine ramuwar gayyan irin abin da wani yayi, a yi masa irin kamar yadda ya shi ma. Idan kisa yayi a kashe, wannan shine abin da ake nufi da kisasi, mana yadda ya shi ma a yi masa kamar yadda ya yi. Allah ce to an wajabta muku yin kisasi fil qatla a cikin waɗanda aka kashe. Al-hurr bil hurr, ɗa da ɗa, idan ɗa ya kashe to ɗa ne za a kamo a kashe, ba kamar yadda suke a zamanin jahiliya ba. Wani ɓangaren Yahudawa saboda nuna isa, Banu Nadir, idan rigima ta haɗa su da waɗanda ba su kai su kima ba a cikin ɓangaren wasu Yahudawa, Banu Quraiza, to idan ɗa suka kashe musu, to su ba ɗa za su ba su su kashe ba, sai su ɗauko bawa su bayar a kashe bawa. To su haka suke yi. Ko kuma idan fansa za su bayar, to idan nasu aka taɓa, abin da za a yi yana da yawa, amma idan waɗancan aka taɓawa, to sai su ba su rabin abin da inda su ne za su taɓa daga wajensu, saboda zalunci. Ma'ana ba su daidaita al'amarin ba, ba su yi adalci ba. Idan ta ɓangaren su ne, abin da suke karɓa kima fiye da kima, amma idan wa waɗancan ne, abin da za su ba su ko za su karɓa daga wajensu abu ne wanda ba zai zama daidai da irin abin da su suka yi ba. Shi ne Allah ke kiran masu imani da su zama su a harkar kisasi ya zama za su yi adalci. Ɗa da ɗa, wal abdi bil abdi, bawa da bawa, wal unsa bil unsa, mace da mace, wa man ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda an yafe masa wani abu wa dan uwansa, wattiba'un bil ma'ruf, to ya biyar da alheri, wa ada'un ilaihi bi ihsan, da kuma bayarwa zuwa gare shi da kyautatawa. Mana idan mutum Abin da ke kansa kisa ne, amma sai dangin waɗanda aka kashe suka ce mun yafe, ba sai an kashe shi ba, amma abin da za mu karɓa shi ne diya. Wannan diyan idan zai bayar, ya ba da diyan wato bisa kyautatawa. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahama. Wannan wani rangwame ne daga wajen ubangijin ku da samun rahama, cewa a yafe kisan a ba da diya, ba dole sai an kashe ba idan masu haƙƙi sun yafe. Wannan wata rangwame ne da Allah subhanahu wataala yayi wanda al'ummar baya ba su da wannan garabasar. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wa man i'tada ba'da zalik, duk wanda yake tare iyaka bayan wannan hukunci da Allah subhanahu wataala ya sauke, falahum azabun alim, to suna da azaba mai radadi. Malaman tafsiri suka ce ayan cikin suratul ma'ida ta soke wannan aya wacce da Allah ta'ala ke cewa wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal udhuna bil-udhuni was sinna bis-sinni wal juruha qisas wa tasaddaqa bihi wa huwa kaffaratun lah. Wanda an ce katabna alaihim, an wajabta akan su, fiha anna an-nafsa bin-nafs, rai da rai, wal 'ayna bil-'ayn, ido da ido. Da haka idan wani ya kwakule idon wani, to shi ma sai a ji a kwakule nasa idan. Al'anfa bil anf, hanci da hanci. Wani ya yi ta'addanci ya tsare hancin wani, to shi ma sai a katse nasa hancin ya ji idan da daɗi. Wal udhun bil udhun, idan ta'addancin sa kunnen wani ya cire, to shi ma sai a kama nasa kunnen a cire, kamar yadda ya cire ma wani, shi ma sai a cire nasa ya ji da daɗi. Wasinna bisin, haƙori da haƙori. Ya burma haƙorin wani, to shi ma sai a ɓantare nasa ko a burma masa nasa haƙori ya ji. Wal juruha qisas, to sauran raunuka kuma ana kimanta irin yanayin girman rauni da irin abin da za a yi wa wani a babin kisasi. To da waɗannan kisasin ana zartar da su kamar yadda shari'ar musulunci ta tsara, to da an samu sauƙin wasu ta'addancin da yawa. Domin idan mutum ya tabbatar da cewa kamar irin yadda ya haka za a yi masa, to zai ji tsoro, kuma da yawa da za su kiyaye ba za su yi wannan abu. Amma ka ga da ke ba dokar musulunci ake bi ba, cikin sauƙi sai ka ga samari sun ɗauki makamai sun farma mutane babu gaira babu dalili, sai abin da suka ga dama. Yanzu ya zama da ɗan sauƙi akan 'yan kwanakin baya ko shekarun baya kaɗan, wanda kawai iska za su shiga gari a ce maka wai shara suke yi, ba kuma tsintsiya suka riƙe a hannu za su yi sharar bola da sharan inda dauɗa yake ba, a'a, makamai da a hannunsu za su yi shara. Ko sharan ma kala kala, tsaba tsiya. Wata shara a ce maka wai na mai rai ne, wata sharan kuma a ce maka har da mara rai, duka duk abin da aka samu kawai a girbe. Wanda sababin wannan akwai ƴan uwa da aka kashe kisa wanda sun tafi a har lahira a sababin irin wannan fita da suke, sun fita menene su rubuta duk wanda suka samu, da wanda ya musu da wanda bai musu ba, da mutumin da ke da rai da wanda ba shi da rai. Wani lokaci har jarakuna a layin ɗiban ruwa a famfo sun bubburma musu makami, sun huhu da waɗannan jarakuna ɗin, sun lalata abin da yara ke ɗiban ruwa da shi. Saboda me? Saboda ba a kisasi. Wallahi da kisasi ake da ba haka, da za su kiyaye ƙwarai da gaske. So wannan kenan. Allah ce walakum fil qisasi haya, gare ku cikin kisasin nan akwai rayuwa. Domin ba abin da zai fi kiyaye rayuwar mutane kamar kisasi. Shi ne abin da ake nufi. Da za a yi kisasi, to da za a yi sabin rayuwar mutane sosai, saboda duk wanda ya san idan yayi za a masa zai kame. To kaga da za a zauna lafiya, sannan da za a tsare tunayen mutane da yawa a sababin kame wanda wasu suke dan ba su mai ba, saboda idan sun yi za a musu. Allah ya ce ya ulil albab, ya kuma buta hankula, la'allakum tattaqun, tsammani ku za ku zama masu tsoron Allah. Shine dalilin da yasa wato aka tabbatar muku da wannan. Allah ya samu dace. Na'am.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك.
إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Na'am.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم.
Na'am.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ce kutiba alaikum, an wajabta akan ku, idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta zo wa ɗayan ku, in taraka khaira, idan ya bar dukiya mai yawa, alwasiya, an wajabta masa yin wasiya. Ko wani ɗaya daga cikin ku idan mutuwa ta zo masa yana da dukiya, to shari'a ta wajabta masa yayi wasiya game da abin da ke da shi na dukiya. Wasiya nan ga suwa zai wa? Lil walidaini, ga iyaye guda biyu, cewa a ba su kaza, a yi musu kaza, wal aqrabina, da yan uwansa da kusa, danginsa, a musu kaza, a ba su kaza, bil ma'rufi, da kyautatawa, haqqan alal muttaqin. Wannan haƙƙi ne da wajaba akan masu tsoron Allah. Wannan aya ita ma aya da ke cikin suratul nisa'i ta soke wannan aya kamar yadda malamai suka bayani, domin wannan gabanin a wajabta tsarin rabon gado na kowane ɓangaren mai gado da zai gada ne. Kamar aka soke wancan sura aya da ke cikin suratul nisa, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. So da wancan kenan yanzu musulunci ya sama wa kowa nasa kason da za a bashi, da haka babu bukatun cewa a yanzu wannan aya sai ta yi aiki akan iyaye da kuma yan uwa na kusa. Amma hukuncin ta yana nan ko sashin ta yana nan ɓangaren wasiya ga waɗanda ba sa cikin yanzu wanda Allah subhanahu wataala ya bawa kaso. Amma waɗancan da aka ba su kaso, lirijali nasibun, ga maza cikin dangi akwai wato wani kaso da aka ba su na abin da iyaye suka mutu suka bari. Haka su ma mata suna da wannan kason cikin abin da iyaye suka mutu suka bari. To kuma bayan waɗannan da aka bawa kashi da za su karɓa, da sauran al'umma gaba ɗaya ya halatta ana iya musu wasiya. Wasiyar nan kuma shine wato mai arziki ya ba da wani bayani akan abin da za a yi da wani ɓangaren dukiyar, ko da bayan ransa ne, kila ya faɗi aikin da za a yi, ko ya faɗi nau'in mutane ko kalan mutanen da za a ba wani abu daga cikin ɓangaren abin da Allah ya ba shi. Wannan shine wasiya. Sai malamai suka ce shi wasiya akwai abin da ake buƙata a ciki. Shi yasa idan mutuwa ta faru, to abu uku ake dubawa. Abu na farko ne za a fara duba shi ne bashin bawa. Me ake bisa da bashi? Idan akwai bashi a kansa, to sai a biya bashin kansa, shine number one. Idan duk dukiyar za su kare akan bashi, to su kare akan bashi, magada sai su yi haƙuri. To abu na biyu, bayan an sauke haƙƙin bashi a cikin dukiyar, abin da ya rage akwai wasiyar da shi mai dukiyar yayi, ya ba da labarin a bama wane kaza ko a yi aiki kaza da shi, to sai a duba a ga akwai wannan. Idan akwai wannan, to sai a kalli abin da ya ce a bayar ɗin daga cikin abin da zai rage na dukiyarsa, in za a yi lissafi kashi nawa ne. Idan abin yana da kauri sosai, to dole a rage shi, ba za a ba da shi duka ba. Dai malamai suna cewa dole wasiyar ta zama wato kar ya haura 1/3, saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ɗaya daga cikin sahabbai ya zo masa yake ce masa, ina da dukiya mai yawa, gashi bani da mai gado sai yarinya ƙwaya ɗaya rak mace na bari, to zan iya sadakar da rabin dukiya na gaba ɗaya in ba da shi kenan wa wanda ba mai gado nawa ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi yawa.
Sai ce to zan raba sai in ba da kashi biyu. Ya ce ya yi yawa. Ya ce to zan ba da kashi ɗaya cikin uku, in raba dukiyar gida uku in ba da kashi ɗaya cikin uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce athuluth wa thuluthu kathir, har ɗaya bisa uku, kai ɗaya bisa uku ma yana da yawa. Mana da zai rage a haka ma da shi ne abin da ya so, amma dai sai manzo Allah tabbatar masa da cewa zai iya wannan. To daga nan ne malamai suke cewa idan mai dukiya zai wasiya bayan ya mutu, to sai a duba abin da ya faɗa na abawa ne, Allah sa dai bai haura ɗaya bisa uku dukiyarsa ba. Idan ya haura haka to ba za a bashi ba, za a bashi ba. Idan ya haura ɗaya bisa uku ba za a bashi ba, sai a rage ta sai ta dawo kwatankwacin ɗaya bisa uku, sai zama shi ne abin da za a bayar. Sauran ragowa kuma na waɗannan waɗanda ya bari su ne kashi na uku da za a duba kenan. Kashi na farko ba an duba bashi, kashi na biyu sai a dubi a wasiya, sannan kashi na uku sai a dawo maganar raba abin da ya rage, kowa kuma da irin abin da Allah subhanahu wataala bashi. Ba wanda za a cuta, domin Allah ya riga ya gama rabonsa akan kowa, kowa da irin kason da za a bashi in dai yana daga cikin waɗanda suna da haƙƙin a ba su wani abu na gado da dukiya wanda ake mutuwa ake bar musu. To wannan wasiya ɗin yana ɗaya daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle yana da kyau mutane ya zama koyaushe suna ankare dangane da abin da ya shafi wasiyar, kuma son samu a ce yana nan a rubuce, domin rubutu ɗin yana taimakawa wajen warware rigingimu da yawan gaske a sha'anin al'amuran da ke biyo bayan mutuwan bawa. To ba sai maganar wasiya ba, duk sha'anin bawa mai muhimmanci ya kamata a ce ana rubuta shi. Waɗanda kake bi bashi a ce ka rubuta da yawan abin da kake bin su, waɗanda suke bin ka a ce ka rubuta da yawan abin da suke bin ka, in su kake bi da yawan abin da kake bi, in su suke bi da yawan abin da suke bi, a ce mutum yana da wani abin da yake rubuce, ko wani shaida tsakanin mutum da wasu akan wani abu na dukiya, wanda kila bayan mutuwa sai a kasa samun wasu lokuta hanyoyin da za a warware a matsala tsakanin wanda aka ce ana bi da wanda yake bi. Don masu abu sai ka ga idan wasu ka so zalunci mai arziki ne, ba su da wata alaƙa da haƙƙi tsakanin su da shi, amma sai su kawo cappa cewa suna bin sa abu kaza da kaza, kuma ƙarya ne kila. To kaga idan aka ce a kawo dalili sai zama babu dalili, to ba dole su magadan nan su ba da wannan abu ba. Idan suka ci musu ma to sai dai ya rage baban su in ana bin sa haƙƙi a can, Allah ya san yadda zai kwata wa mai haƙƙi haƙƙinsa, amma a shari'ance a su ba za ka bi wani abu a hannunsu don babu dalili. Amma kaga idan da za a ce an yi rubutu, an yi receipt, an yi wani abu, an samu shaidu, to zai zama da sauƙi wajen warware rigimar mutane. Malam Uthaymeen Allah masa gafara, a cikin sharhinsa da ya yi a Arba'un Hadis na Imam Nawawi, akwai bayanin da ya yi wajen sharhinsa akan wani hadisi na manta wanne ne, yana magana akan irin waɗannan abubuwa ɗin. Wani bawan Allah ya rasu, da ya rasu kuma a gidan haya yake da 'ya'yansa da jama'ansu. Sai wasu suka zo, da suka zo sai suka ce ai gidan nan nasu ne, kuma ka'idan hayar da suke da babansu ya ƙare tun watan kaza, to don haka su fita su bar musu gidansu. To sai ɗaya daga cikinsu yake cewa lallai shi ba shi da dalili a hannu, amma yana da tabbacin cewa har yanzu akwai sauran zango na zama da suke da shi a gidan nan domin wa'adinsu bai yi ba. To ina dalilin ku? Babu dalili. Ina hujjan ku? Babu hujja. Suka ce to ba makawa dole su kuma gidan nan. A cikin 'ya'yan ɗaya ya kwanta yana bacci sai mafarki. Mafarkin da ya shi ne babansa yana gaya masa cewa takardar yarjejeniyar wannan haya ɗin tana rubuce a cikin littafi na mai suna kaza, ka buɗe bangon farko za ga inda na soka shi a cikin littafin, sai ka ɗauka ka ba su. Wanda ya mutu fa ɗan ya yi mafarkin uban yana gaya masa wannan. Da gari ya waye, da ya tashi sai je sai ya dubi ɓangaren littattafan da aka gaya masa, sai ya ɗauko wannan littafi mai suna wanda ya je a mafarki. Da ya buɗe bangon farko, yana buɗewa kawai sai ga receipt. Da ya buɗe ya duba sai ga cewa lallai hakika akwai sauran lokaci da ya rage tsakaninsu da zangon da za a ce sun yi na abin da ake bin su na haya.
Haka sai tafi da hujjan yanzu ga masu gida cewa ga dalilin namu gashi gashi, sai ɗinsu ne ko masu ne, don haka babu wani rigima da ya rage. Shi malam ya kawo shi ne wajen ya nuna bayanin cewa ana samun alaƙa har bayan mutuwar mamaci wani lokaci da iyalansa, domin wannan shine misalin da ya kawo na cewa wani abu ya faru. Muka yanzu mun kawo shi ne a babin cewa rubutu yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa akan abubuwa masu muhimmanci, domin wani lokaci ba mutuwar mutum waɗannan rubuce-rubuce suna ɗaya daga cikin dalilan da za su warware rigingimu masu ɗimbin yawa, wanda ba a same su ba to za ka ga za a iya cutar da wani ɓangare ba tare da an sani ba, ko kuma madagangan saboda zalunci. Allah ta'ala ya samu dace. Don haka wasiya aba ce da ya kamata a ce mutum kullum yana tare da kayansa, a ko yana rubuce da shi, ko kuma yana sanar da iyalansa halin da yake ciki. Musamman ma ita kaga mutuwa ba wai sai an gaya mutum lokacin da zai mutu ba, sannan ba sai an yi jinya ake tafiya ba, wani lokaci ba sai an ga wata alama ba ma, balantana a ce an ba mutum dama zai bayanin abubuwa. Kwatsam za ta iya faruwa da ɗan adam, shikenan magana ta ƙare. Na'am. Wa man badalahu, duk wanda ya canza wannan wasiya na mai wasiya bayan ya yi ta, wa inna ma ismuhu, haka ne ko? Ala allazina yubaddilunahu. Fa man badalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya canza wasiya bayan ya ji shi daga wajen mai dukiyar da ya ba da wasiya kafin mutuwarsa, to da ya ga ya mutu sai ya canza wasiyar daga tsarin yadda aka faɗa, ko don ya cutar da waɗanda za su yi gado, ya zabtare abu mai yawa don a ba mai wasiya, ko kuma don ya amfani a ko don ya cutar da shi kansa wanda za a ba wasiyar. Ga abin da aka faɗa amma sai ce ba haka aka ce ba, abin da aka ce za a ba shi bai kai wannan ba. To duk wanda ya canza shi bayan ya ji shi, fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu. To yanzu zunubin canjin yana kan wanda ya canja din ne, ba akan mai dukiyar da ya mutu ba dukiyar ba, domin shi ya riga ya bayani a wanda ya wanda kuma ya kamata ya aiki mai kyau a bayansa, yanzu shine wanda ya ha'incin ba da bayanin hakikanin al'amari yadda yake. Don haka zunubi zai koma kan shi wannan. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun masani ne. Haka kenan Allah yana jin abin da aka faɗi da abin da aka yarjejeniya, sannan kuma yana sane da abin da ake zartarwa a lokacin da ake tabbatar da abin da wato aka yi a baya. Wa man khafa min musin janafa, duk wanda ya ji tsoron karkacewa ko aikata laifi daga mai wasiya, aw isman, ko ya ji tsoron sako, fa aslaha, sai ya gyara bainahum a tsakaninsu, wala isma alaihi, babu laifi a gare shi. Wato wani shi yana gefe sai ya ga abin da ke faruwa ba haka ya kamata a yi ba, sai ya gyara a cikin al'amari din. Malamai sun yi bayani kala kala. A yanzu fa idan aka ce za a ba da wannan dukiyar za a samu matsala, domin gashi bashi ma ya zabtare dukiyar da yawa. Don har haka ne shi wanda aka ce a yi wa kaza a ɗan yi gyara da daidaito, idan ya haƙuri ya karɓi ko kaso kaza ma mana saboda maslaha. To idan aka samu wani wanda zai shiga tsakani don gyara, a yi abin da shi ya fi dacewa da kamata, to wannan ba matsala ba ne, babu laifi akan haka. A fala isma alaihi, babu laifi a gare shi. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah ta'ala mai gafara ne mai rahama, mana mai gafara ne akan kusakure da suka wuce a baya, sannan zai wa bayansa rahama wajen sada su da alheri. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba bi ma'ana furida, an wajabta, an farlanta, alaikum akanku, as-siyamu yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda aka wajabta azumi akan wanda suka gabace ku. Wannan ke nuna kenan ashe ba al'ummar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ta fara azumi ba, al'ummomi da suka gabace ta ma su ma sun yi azumi. Wanda yake nuna cewa kacokan ɗin al'ummomi da aka yi duk ɗinsu kowanne ne sun yi azumi, sai dai kowa da irin nau'in yadda azuminsu yake kasancewa. Dalilin da yasa kuma aka sa a yi azumin shine ƙarshen abin da aya ta faɗa, la'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah. Malamai suka ce wannan ita ce hikimar da yasa aka wajabta wa mutane azumi, saboda su samu tsoron Allah. Domin da wannan azumin in aka yi nasara, to mutum zai zama mai da'a ga Allah, zai zama mai nisantan saba ma Allah subhanahu wataala, wanda yake shine ma'anar tsoron Allah. To shi tarihin azumi a musulunci, abun nufi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin wannan azumi na watan Ramadan, azumin da suke yi azumi ne na ranar Ashura, wanda shine wajibi. In dai ranar ta zagayo, to dukkan musulmi dole a kansa sai ya azumci wannan ranar. Amma da aka sauke wannan aya, sai ya zama na watan Ramadan ita ce za su azumta, to sai aka mai da wancan ya zama ba wajibi ba ne ga wanda yake da iko da dama, idan ranar ta yi sai ya azumce shi don lada, amma ba don kasancewarsa wajibi kamar da ba. Sai aka soke shi daga barin wajibi da komawa zuwa ga mustahabbi ko sunna mai ƙarfi, yayin da aka tabbatar da wannan kuma shine yanzu wajibi. Sannan an farlanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan azumi na Ramadan a shekara ta biyu ne bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara ta biyu bayan hijiransa aka fara wannan azumi din, wanda tun daga wancan lokacin kenan duk shekara in ta zagayo al'ummar musulmi a duniya gaba ɗaya suna yi har aka zo iwar haka. So kenan yanzu bana shekara dubu nawa da fara azumi a tarihin musulunci? Na'am, 1400 da nawa? Da arba'in da nawa? Shekara ɗaya za ka cire kawai, da 45. So yanzu bana tarihin azumi shekara 1445, shekara ɗaya kawai za ka cire. Domin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, shekarar farko ne kawai bai azumin ba. To in ka cire shekara ɗaya shikenan. So tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu, idan abun ya zo to ya zama wajibi akan al'umma su. Kuma lallai a zahiri ana ganin alamar tsoron Allah ga masu azumi, ko ba haka ba ne? Domin akwai nau'ukan sabon Allah da mutane ke yi, wannan idan aka ce Ramadana ta kama, to akwai wanda sun yi ban kwana da wannan, ba sa sakewa a cikin al'umma, mutane da yawa kuma. Sannan kuma ƙwazon mutane na nuna imaninsu ya ƙaru, sannan shiriyarsu ya tabbatu, kuma tsoron Allah ya shiga cikin zukatansu. Domin shi imani ai yana ƙaruwa ne da ƙaruwan nau'in aiki na da'a ga Allah da ake yi, kamar yadda yana raguwa ne da raguwan aikin da bawa yake yi. So kaga sai kaga sallar mutum yana kiyaye farilla, da baya kiyayewa. Yanzu ka kalli masallaci a cikin Ramadan yadda suke cika makil, wanda kuma inda ba Ramadan ba ne sai ka nemi mutane ka rasa, ka ce ma wannan jama'a duk baki ne ko kuma ya aka yi ne. Ka duba tarawih yadda ake yi, wanda kila in ba Ramadan ba ne wani ba zai sake yin tarawih ba. Duk da shi tarawih a Ramadan ake yi, amma qiyamul layli ai ana iya yin sa a kowane rana a wajen Ramadan gaba ɗaya. Amma wani da shi da ƙara wani abu sunansa tsayuwan dare, to sai kuma in Allah ya kai mu baɗi an sake maimaitawa. Tahajjud, kaga yadda ake shiga cikin masallaci tsakar dare ne, amma mutane za su yanke baccin su su zo su cika masallatai makil. Alama ne duka na tsoron Allah, shi ya haifar da ƙarin aikin mutane. To dama an ce kuma ana sa mutane su yi azumin nan domin abin da ake so su samu tsoron Allah. Da yawa zaka ga cewa mutum yana kame bakinsa daga barin maganganun da ba su dace ba, wani yana gyara kasuwarsa daga barna da abubuwa da ba su dace ba, alfarman wannan wata mai albarka. Dalili shi ne saboda azumin da yake ɗauke da shi ya ƙara masa tsoron Allah. To dama dalilin da yasa ake son a yin azumi kenan.
Allah ta'ala ya samu dace. Allah ce ayyamun madudat, wannan azumin kwanaki ne irgaggu, ma'ana sanannun kwanaki ne waɗanda aka ware su ne waɗanda za a yi wannan azumin a cikinsu. Wa man kana minkum marida, duk wanda ya kasance maras lafiya a cikinku, aw ala safarin, ko yana kan hanya ta tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, to an bashi dama ya bar azumin kare yayi, sai ya rama su a wasu kwanaki na daban, ya irga wasu ranaku bayan Ramadan na daban dan ya rama abin da yayi a lokacin da yake jinya bai yi ba, dan ya rama abin da yayi a lokacin da yake halin matafi bai yi ba. Wannan yake nuna mana rangwamen musulunci da sassaucin sa da lura da yanayin uzurin mutane wajen ba wa kowa mafita, ta yadda kowa zai bauta wa Allah gurgurdan irin yanayin sa yadda yake ciki. Saboda Allah cewa ke fattakullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gurgurdan iko, da yadda zaka iya da haka zaka yi. Sannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dora wa rai face abin da za ta iya. Idan mutum ya samu larura, yau bashi da lafiya, ba zai iya hada azumin nan da jinyan nan su tafi ba tare da an samu matsala ba, to abin da ke gare shi shine ya dakatar da azumi, Allah ya bashi dakatarwa. Sannan kuma a ka'idar shari'a akwai abin da ake kira azima, sannan akwai abin da ake kira rukhsa. Idan aka ce azima shine ka zo da abu a yanda yake, idan aka ce rukhsa kuma shine an baka sassauci. To duk lokacin da aka baka sassauci a musulunci, ka yi amfani da sassaucin ya fi lada akan ka ki amfani da sassaucin ka ce kai za ka yi. Misali kamar mara lafiya, misali kamar matafi. A ni ba zan ajiye azumi ba dan zan yi tafiya, gaskiya ni zan yi azumi na. To kai, amma da ajiyewa kai da ka fi lada ma, domin shari'a tana sane da za a iya tilasta maka ka yi da tafiyan, amma sai aka kalli yanayin halin da za ka iya shiga a dalilin tafiya sai aka ce ka bari. To da bari kai da ya fi lada. Kamar yadda matafi misali, an san wahalar tafiyar da za ta iya kama shi, sai aka ce da shi a tafiyarsa an masa rangwame ya rage adadin sallah waɗanda suke da raka'a huɗu su koma raka'a biyu. Da wani ce ni cikawa zan yi, ni ban taɓa rage sallah ba. To malamai suka ce ruksa ɗin ta fi lada akan azima. Azima shine yayi tafiyar sai ya ce sai ya hurhudu. Ruksa ɗin kuma shine sai amfani da raka'a biyu. To raka'a biyun ta fi lada akan raka'a huɗu, domin Allah yana so idan ya baka rangwame da sassauci, ya ga cewa ka martaba wannan rangwame da sassaucin da Ubangiji subhanahu wataala ya baka ke bawa. Don haka idan mutum bashi da lafiya, yayi haƙuri da azumi, idan Allah ya bashi waraka sai ya biya daga baya. Bashi da lafiya, ya samu dama, ya samu sauƙi kenan da zai biya azumi, amma bai samu lokacin biya din ba. To sannan wani uzuri ya sake zuwa sai ya ɗauki rayuwarsa sai ya tafi. To wannan azumin ana bin sa shi har abada. Kuma gashi yanzu ya mutu, balle a ce ya biya. Kuma a can dai ba a aiki kowane iri. A iya duniyar na ake aiki mai kyau da mummuna, duk a nan ake yi. Idan mutum ya tafi san babu wani aiki da zai iya sakewa kowane iri. To don haka yana kan magadansa in sun sani su biya masa wannan azumi. In sun ƙi biya, to aiki na kansa shi dai a can, don ya tafi da kaya kuma Allah zai karɓi kayansa, ya san yadda zai karɓa mishi. Amma wane ne wanda za a rama wa azumin da ake cewa azumi na kansa? Ya samu jinya, kuma ya samu waraka, kuma ya samu dama, amma sai ya jira, kila bari mu bari zuwa lokacin hunturu, bari mu bari damuna ce lokacin ba shi ruwa da yawa. To kafin lokacin da yake hasashe yayi, wani uzuri ya zo ya ɗauki rayuwarsa, za ka bai samu daman biya ba, za ka ya tafi da bashin azumi ana bisa zai. Wanda misali yanzu cikin Ramadan muke, yau muna 25, an faro azumi daga farko bai yi ba, zuwa yau sai ya rasu. Me yasa bai yi ba tun daga farko zuwa yau? Saboda bashi da lafiya kuma ba zai iya yi ba. To yanzu wannan ana bin sa azumin da aka yi 25, malamai suka ce ba a bin sa. Me yasa? Saboda bai samu ikon yi ba. Sannan kuma ya tafi bai samu ikon lokacin da zai rama ba. Da ya samu ikon yanzu lafiya ta samu, har ma Ramadan ta wuce, bai kama fara ramawa ba, sannan wani larura ya ɗauke shi, to ya samu dama. Amma shi yanzu wannan tun da Ramadan ta kama bai da lafiya, har yau bai da lafiya, kuma yau ya rasu. Abin da ke baya baya kansa.
Domin bai samu ikon ma da zai yi wancan ba, sannan kuma bai samu ikon lokacin da zai rama wancan ba. Mun fahimci abu ko? Wannan shi abin da malamai suke bayani akan irin wannan. To duk da cewa malamai sun yi magana, idan mutum yana ganin nau'in rashin lafiyarsa mai sauƙi ne, daga rashin lafiya ya kasu kashi-kashi, ta yanda zai iya haɗuwa da azuminsa kuma ciwon ba zai ƙaru ba, to yana iya ɗaukan azuminsa ko da yana cikin halin jinyarsa, sai ya yi azumin da jinya ɗin ba matsala. Misali, ƙila mura ce, amma zai iya yin azumi da ita, kuma dalilin azumin ba zai ƙara ciwon murar nan ba, amma don bai azumi ba ma kuma tana nan, don ya yi azumi kuma ba za ta ƙaru ba. Idan ya tabbatar da cewa ko likitoci sun tabbatar mata cewa kana iya yin azumi ba matsala, to sai ya yi, idan yana ganin ba zai iya haƙura ɗin ba. Amma idan ya ga zai haƙura, to sai ya haƙura. Ya tashi da safe yana jin ciki sai yana ɗan nauyi, yana ɗan jin wani abu, bai gane wa jikinsa ba, sai ya haƙura da azumi. Idan ya zamana kuma zai ɗauki azumi kuma ya sha wahala, to shi yanzu yin azumi a gare shi haramun ne, saboda ba a sanya wa mutane a wannan addini abin da za su shiga kunci da wahala dangane da shi ba. Wama ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ta'ala bai sanya muku wani abu daga addini nan don ku sha kunci, don ku sha wahala. Saboda haka wannan shine a babu abin da ya shafi a marasa lafiya. Shi wanda shi kuma halinsa tafiya ne, tunda shi ma an bashi rahusa, to malamai suka ce duk tafiyar da ta kai a yi mata kasaru ce tafiyar da ta halatta ake barin azumi, ba za a yi ba. Amma idan tafiyar ba ta halatta a mata kasaru ba, to azumi na nan akan wannan matafiyin, zai azumi. Wasu malamai suka ce ana duba wahalar da zai sha ne a cikin tafiya ko saukin da zai samu. Idan har tafiyar za ta ba shi wahala sosai, musamman ma manzo Allah ce tafiya wani yanki ne na azaba, idan ya tabbatar da cewa ga azaban azumi, ga azabar tafiya, za su haɗu su azabtar da shi, ya azabtu sosai, to sai amfani da wannan ruksa ya bar maganan azumi, ya yi ta tafiyarsa har zuwa lokacin da larurarsa ta tafiya ta kau, ya irga adadin kwanakin da ya sha a dalilin tafiya. Idan watan Ramadana ta wuce, sai ya biya. Mun gane ko? To kuma ko da sana'arsa ta kasance kullum akan balaguro yake, to kullum akan ruksa yake, ba zai azumi ba. Misali, a ce direba ne ko ɗan kasuwa ne, ko haka yake da zirga-zirga saboda yanayin aikin ofisinsa, kullum shi sai ya fita yayi nan yayi can. Idan a haka yake, to an ba shi dama shi kullum ba zai azumi ba. To ya za a yi biya, tunda dai kullum a cikin harkar tafiyar yake? Eh, to ai biya ba zai rawa ba ne. Don haka wata ran zai iya jifa jifa ne. Ba mamaki wata rana a samu wani dalilin da zai sa yana zanne a gari ba zai fita ba, don haka to ya samu damar fara rage abin da ke kansa na azumi. Wataƙila kafin shekara ta zo, idan ya sawa abin tsari, yana iya gamawa. Ai ba mamaki a sabgoginsa yana iya samun wani abu na hutu, idan ma'aikaci ne kila, wanda zai bashi damar da zai iya rage irin wannan abin da ake bin sa, wato na haƙƙin da ya shafi ɓangaren ibada da ya samu larurar da ya sa bai yi shi ba. To sai wasu malamai suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya da sahabbai, a cikin su masu azumi, sannan a cikin su akwai wanda ba su azumi. Masu azumin ba su aibanta wanda ba sa yi ba, wanda ba sa yi kuma ba su aibanta masu yi ba. Haka aka yi tafiyar, aka ja ka da lafiya da babu wani. To sai aka ce an fahimci a tafiyar kowa da yanayin irin yanayin jikinsa da yanayin irin kuma yadda zai iya jurewa abu. Yanzu sai ku yi aiki iri ɗaya, wani ya gaji, wani kuma bai gaji ba. To don haka wannan ya gane shi a tafiyar ba zai iya ba, sai bari. Wannan ya gane shi kuma a tafiyar ba zai sha wahala ba, zai iya yi, sai yayi. Don haka sai zan babu matsala. Amma idan ya zama da ita kanta tafiyar za ta haifar da jikkata ga mutumin da ya ɗauki azumi, to ya zama wajibi a yanzu shi ma ya yi ya ajiye azumi. Mun fahimta ko? Domin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita tafiya, daga cikin sahabbai wani ya suma saboda yana ɗauke da azumi, yunwa ta kada shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tilasta masa sha da ajiye wannan azumin da yake ɗauke da shi. Sai ce laysa min albirri as-siyamu fi safar, baya cikin yawa Allah da'a yin azumi a halin tafiya. To yanzu don kaga wani misali ya ce maka ina ɗauke da azumi kuma ni matafi ne, ba za ka dirar masa da wannan hadisin ba, domin shi wancan da ya saka faɗi wannan hadisin a kansa jikkata yayi, an ga ya faɗi zai iya halaka ne. Amma wannan kuma ya ga yana da ƙwarin da zai iya tafiyar kuma da azumin ba tare da ya jikkata ko ya shiga cikin kunci mummuna saboda wannan azumin ba.
Haka to shi a haƙƙinsa sai kuma wancan hadisi da muka karanta na cewa a cikin mu mun yi tafiya, falam ya ibi sa'imul muftir wa lam ya ibi muftir sa'im, wanda yake sha bai aibanta mai yi ba, wanda yake bai aibanta wanda ya sha ba. Yau haka ba sai ka ce to wannan hadisan sun ci karo, wannan an ce gashi suna tafiya suna yi, wannan kuma an ce ba da'a ba ne ga Allah yin azumi a lokacin tafiya. To dalilan su ne za su sa ka yi, dalilan su ne za su sa mutum ba zai yi ba. Sannan malamai suke bayanin cewa idan mutum zai yi tafiya, daga ina ne ya kamata ya fara barin azumi? Suka ce kar ya bar azumin tukunna har sai ya bar gari. Idan ya bar gari, ko da bai yi nisa ba, in ya ga ma yana iya kare azuminsa daga lokacin. Dalili shine ya tashi da azumi, domin ba mamaki wani larura ta bijiro ta hana tafiyar tafiya, to sai kuma ya zo yana cizon yatsa akan me yasa bai azumi ba. Da ya sani, da ya ɗauki azumin sa ba tun daga shi tafiyar ma bata yi ba. To sai suka ce don haka yi haƙura har sai ya ga cewa tafiyar ta nuna, ya fara barin gidajen gari, ya fara nesa da gari, to a nan ya halatta yana iya buɗe wato a takawai ɗinsa abin da ya kunsa cikin daga nan ya fara tabawa. Shari'a ta bashi wannan dama. Abubuwan da malamai suke bayani akai na da yawa, idan aka koma babukan fiqihu za a samu ƙarin bayanai da dama akan abin da ya shafi wannan ibada ta azumi. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wa ala allazina yutiqunahu, ga waɗanda suke wahala da shi, shi azumi din, ko akan waɗanda ba za su iya yin sa ba, fidyatun ta'amu miskin, to za su ba da fansa na abincin da za a ba wa miskini. To a farkon musulunci ma da aka zo fara wannan azumin watan Ramadan din ma, to wanda yake so ya azumi ne, wanda baya so ma kawai ba zai azumi ba, sai ya ciyar. An ba su zaɓi kenan. Wannan ya tashi yana azumi, wannan ya tashi baya azumi, amma ciyarwa zai yi. To sannan sai ayin da ta biyo bayan wannan ita ce ta tabbatar da cewa yanzu kowa an ɗora a kansa azumi zai yi, ba mai ciyarwa sai wanda yake da larura da uzurin da zai sa yanzu a ciyar. Amma farkon musulunci ko mutum bai da larura ma sai ya azumi sai ya ciyar, saboda an bashi wannan damar. Wanda yanzu ina tsammanin inda wannan damar za ta zo, da za a samu, yana ga wanda za su amfana da wannan rusa, ko za a samu. Wani ce da yawa. Wallahi akwai waɗanda ko kuɗi za su biya, dubabe masu yawan gaske, wallahi za su biya da kasu azumi, wallahi za su biya, saboda irin yana halittar su da Allah ya yi, suna mugun shan wahala. To ɗaya kenan daga cikin hikimar da ta sa aka wajabta azumin akan ka ka sha wannan wahala. Wataƙila inda tunani zai zo maka, za ka iya fahimtar cewa kai ne yanzu kake da kuɗin da kake cin abinci sau uku a wuni, ko sau biyar, ko sau bakwai, ko sau yadda ka ga dama. To daga cikin bayin Allah akwai wanda shi ku kullum a azumin yake. Domin kai ne yanzu saboda azumi ne zaka ci da asuba, sannan kuma sai da dare zaka sake ci. To akwai waɗanda dama su a lokacin da ba azumi ba ma rayuwar haka take, in sun samu na safe to sai an yi sa a samu na rana. To don haka yana iya yiwa sau ɗaya zai samu a wuni. Da ka ga wannan azumi yake. Wataƙila sababin wannan wahalar zaka tausaya ma wanda ba shi da shi, cewa idan har haka wannan shine abin da yake fama da shi yau da gobe, to daga cikin abin da Allah maka kila zaka ji kansa, ka tausaya masa, ka bashi wani abin da zai taimake shi. Na'am. Wa man tatawwa khaira, duk wanda ya ƙara wani abu na alheri akan abincin miskini da aka ce a ciyar. Yanzu misali, duk wanda yake da larurar da aka ce shi ba azumi zai ba, ciyarwa zai yi har a yau, wani abu ne ake ciyarwa din, kuma menene gurgurun abin da za a bayar din? Malamai sun yi bayani kala kala. Akwai waɗanda sun ce dafawa ma za ka iya yi, amma idan ka dafa ya zama za ka ƙosar da adadin mutanen da ka kira. Domin an samu daga cikin magabata akwai waɗanda haka suka yi, irin su Anas bin Malik, da ya tsufa baya azumi, tunda ya kai shekara 100 da wani abu a duniya. Da ya tsufa baya azumi, ciyarwa yake yi. Amma idan ya zo ciyarwa, dafawa ake yi. Idan aka dafa sai a gayyato adadin mutanen da yake buƙata, wanda su ne madadin azumin su kenan. A lokaci guda sai ya ba su abincin da zai kosar da su. Ba magana mutum ya dafo abinci ya zo ya tallafa mutane, ya tattafa mutane a hannu ɗan kaɗan kaɗan, shi kenan yana cewa shi ma ya ciyar ba. Ashe kenan sai ka nemi ta ƙauye mai kyau da zaka ba wa kowa abin da zai kosar da shi a ciki.
Ba ka zuba shi ɗan kaɗan kaɗan ba. Wasu malamai sun halatta wannan. Amma idan asali hatsi zaka bayar, wanda shine asali, to nisfu sa ne, rabin sa'i ne za a bayar, ba sa'in duka ba. Wannan abin da ake aunawa na ranar zakkan fidda kai a azumi ran sallah, to rabin sa shine abin da zaka bayar a madadin azumin da ake binka. Mun gane ko? Haka idan aka ce kafarar rantsuwa mutum zai yi, zai ciyar da miskini, to wannan ne zai ba da rabin sa'i. Duk abin da aka ce akwai ciyar da miskini a ciki, to ana nufin rabin sa'in nan shine abin da ake bayarwa. Amma zakan da kai shi kuma to full sa'in ake bayarwa, ba half ba. Saboda haka kenan, amma wani mu shi sa'in gaba ɗayansa kwano ɗaya ne da rabi. To rabinsa idan ka auna da gwanagwanai, tunda gwangwani shida takwas yake auna kwano ɗaya, so kenan rabinsa huɗu, gwanagwanai 12 su ne kwano ɗaya da rabi. To rabinsu gwangwani shida kenan. Mana da shinkafa za ka auna saboda wani naka wanda baya iya azumi, ko kai kanka haka kake, to sai ya zama da kenan ba sai ka yi safarar ta ina ne za ka samu yadda ake gane a rabin sa'i ba. Kawai inda gwangwani za ka auna guda shida, to shine na mutum ɗaya. Ana iya bayarwa a rana ɗaya, ana iya bayarwa tun farkon Ramadana bisa kirdadon cewa kila wannan mai laruran rayuwarsa za ta iya kaiwa zuwa ƙarshen wata. Duk a rana guda sai a bayar. Ana iya bari sai an je ƙarshen Ramadan a ɗauka duka a ba da. Ana iya yau in an kai azumi, shi mai ciyarwa shi ko sai ɗauki abin ciyarwa sai bayar. Duka malamai sun yi bayani saboda saba al'umma sauƙi, kowane irin yanayi aka yi za a yi. To wanda nasu ciyarwa ne, ga abin da zai bayar rabin sa'i ne, amma saboda yana da iko sai ya ƙara, sai ya ba da sa'i guda ma shi. To shi ne sai aka ce faman tatawwa khairan fa huwa khairun lahu. Duk wanda ya ƙara wani abu na alheri, to wannan ƙarin da ya alheri ne gare shi, ƙarin ba zai zama cutarwa ba. Domin shari'a idan ta baka mafi ƙanƙantan abu a taimako, to idan ka zo da abun da ya fi shi yawa, ka kyauta. Amma a ibada idan aka baka mafi ƙanƙanta, to shine mafi makura kenan da ba a ƙarawa. Idan ka ƙara a cikinsa ya zama kwakwa. Misali yanzu sallar asuba, mafi ƙarancin abun a sallar asuba an riga an mana iyaka, iyakan da aka mana shine za mu yi raka'a nawa? Biyu. Da za mu ƙara ɗaya a kai, sallah ta lalace. Amma a babin taimako, mun gane ko? A babin taimako, ba babin ibadu ba. A babin taimako idan aka baka ƙa'ida, idan aka baka tsari, to idan ka ƙara, ƙarin ka alheri ne a cikin abin da ka ƙara. Da haka shari'a tana maraba da wannan abin da ka ƙara, za ka samu lada mai yawa a sabbin wannan ƙarin da bawa yi. Wasu malamai suka ce fa man tatawwa khairan, wanda ya ƙara wani abu na alheri, ba dole sai nau'in hatsi shine zai ɗiba ya sake bayarwa daga irinsa ba. Yanzu zai zama kila bayan ya ba da hatsi, ai iya shi zalla ka ce ka ba mutum dama, to kar wani ya ce to ya za a yi ya haɗa shi, wannan take ba ce maka sai ka bashi abin da zai haɗa shi ba. Idan ka bashi wannan kai naka ya kare, ya zai nemi yadda zai haɗa, da baka bashi ba ma fa ai da rayuwarsa tana nan ko zai rayuwar. To don haka kenan yanzu abin da ake nufi shine bayan ka bashi hatsi sai ka ɗauki wasu kuɗaɗe sai ka bashi, ko ka ɗauki mahaɗin abin da zai haɗa masa haɗin sai ka bashi, ƙari akan abin da shari'a ta ɗora maka, to wannan shi ma zai zama alheri ne. A fahuwa menene? Wa huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Wa an tasumu.
Wa an tasumu khairul lakum. Amma dai da za ku dinga yin azumi a farkon kenan da aka gaya musu, an ba da dama ka yi azumi ko ka ƙi azumi ka ciyar, amma fa da azumin za ku yi da shi ne mafi alheri gare ku da kun kasance ma'ana kuna sani. Saboda haka wannan a shi ne ayar da ta zo ta yi wa mutane bayani dangane da abin da ya shafi wannan ibada mai girma. Wataƙila kanta za mu tsaya, amma akwai bayanan da ba su ƙare ba. To an gaya mana dalilin da ya sa ake azumi saboda me? Saboda samun tsoron Allah. To a cikin masu azumi kai da kanka yanzu ba kowa ba, tun daga azumin ce da za ga akwai alama na tsoron Allah, akwai alama. To amma za ka iya samu kuma wani yana azumin nan, amma kuma azumin bai hana shi kowane irin nau'in sabon Allah ba. Yana yi yana zina, zai wuni da azumi ya lalata cikin dare, zai wuni da azumi ya sha shaye-shaye da daddare, zai wuni da azumi cikin dare ya tafi sata, zai wuni da azumi ya kisan kai, zai wuni da azumi ya aikata ayyuka na sabon Allah waɗanda an hana bawa aiwatarwa.
To kuma an ce dalilin da yasa aka ce ai azumi domin a samu tsoron Allah ne. To ka kai tsaye kenan wannan azumin sa bai gadar masa da mai ba, bai gadar masa da tsoron Allah ba. Domin da azumin ya gadar masa da tsoron Allah, da ya hana shi waɗannan abubuwan. Domin ma'anan tsoron Allah shine mutum ya sanya wa kansa kariya tsakaninsa da azabar Allah. To abubuwan da za su kai mutum zuwa ga azabar Allah su ne waɗannan laifukan da aka hana a shari'a wanda bayi suke yin su. So kenan kaga da azuminsa ya zama ya kyautata, da ya hana shi yin wannan aikin mummuna. Wannan kenan alama ne na cewa azumin nasa bai kyau ba. Domin shi yasa bai bar waɗannan abubuwa munana ba. Kamar maganar da aka yi ne akan sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana alfasha da munkari. Idan sallah ba ta hana alfasha da munkari ba, yana nufi kenan wannan sallar ba ta yi kyawu ba. Domin da ta yi kyawun da Allah ya karɓe ta a matsayin irin wanda yake buƙata, to da daga cikin alfanu ta game shi za ta raba shi da wannan abu. Idan aka ga yana yi ba ta raba shi da shi ba, to ma'ana kenan aikin har yanzu bai zama yana da matsala tsakaninsa da Ubangiji, wannan aikin da ba wa yawa Allah. Allah ta'ala ya samu dace. To lokaci yayi, ina ga za mu tsaya a nan. Jiya akwai wanda ya tambaya akan cewa yakan ga wasu idan aka zo tsakanin huduba da huduba suna yin addu'a, yana buƙatar ƙarin bayani akan haka. Lallai akwai malaman da suka ce za a iya yin addu'a a tsakanin wato huduba da wata huduba. Ma'ana idan liman ya zauna ya yi shiru, ai yanzu babu abin da yake, kafin ya tashi, suka ce za a iya addu'a a wannan gaba ɗin saboda ai ya yi shiru. Abin da za mu aka gaya maka shine idan liman yana huduba to an hana ka magana, ya zama wajibi ne ke shiru. Da za ka yi magana to da ka yi lagau, idan ka yi lagau kuma baka da juma'a, ma'ana kamar ka yi batsa ne. Magana ka kawai ba zaki kai ba kowa komai kai ba. In ana huɗu ba in kai magana to ka yi laifi babba. Laifin da ka yi ya rage maka ladan juma'a, zai zare ma ladan juma'a da kai. Gashi dai ka yi juma'a ba sai ka sake ba, amma kuma ladan ta ragu. To sai suka ce idan mutum ya addu'a a wannan tsakani to babu wani abu, addu'an da yayi ba ya nufin cewa yayi magana alhali ana huɗuba, domin yanzu ai limamin ma yayi shiru. To dama kuma an wajabta maka sauraron abin da yake faɗa, domin kada ya zama lokacin da yake faɗan saƙo mai muhimmanci shi kuma bawa yana surutu. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shi ma tun da tambaya ne, insha Allah a sai gobe. Fa'idan tafiya da tambaya shine idan ba a san ta ba, za a iya tambayar malamai su faɗo mana abin da ake nufi da ita, sai mu zo mu faɗa wanda ya tambayar yadda abin yake. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, bukatu da muke suna alheri Allah ka biya mana. Damuwoyi da suke damun mu a rayuwa Allah kai ne mai yaye su, ba mai yaye mana sun ba kai ba. Allah muna roƙonka ka yaye. Wannan gari namu Kumo, Allah ka zuba albarka a cikin sa, Allah ka kawo alheri a cikin sa, ka sanya albarkan ga mazauna cikin sa. Ya Allah ka mana tsari da tsarinka da kariya da kariyarka. Duk fitintunu da ke faruwa a gefen mu Allah ka tsare ka da ya faru mana. Wanda su ma suka gamu da waɗannan jarabawa Allah ka yaye musu. Wanda suka mutu a cikin wannan fitina Allah ka sa sun yi shahada. Waɗanda suka rasa gidajensu da dukiya Allah ka mai musu da mafi alherin abin da suka rasa. Allah muna roƙonka ka zuta mu da shugabanni na gari, ka sa su zama masu imani da adalci da tausayi da amana wa al'umma. Allah ka ba mu ikon da'a da biyayya gare su cikin abin da ba saba ma ba ne. Allah muna roƙonka wannan wata da muke cikin albarka, ya Allah ka karɓa mana ayyukan da muke a cikin ta. Sakurai da muke cikin ibadu Allah subhanahu wataala ka gafarta mana. Idan mun dace da Lailatul Qadar a baya Allah ka karɓa, idan tana gaba Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su dace da ita. Waɗannan kwanaki kalilan da suka rage Allah ka ba mu ikon dacewa da ayyukan da suka kamace mu a cikin su. Allah ka karɓa mana duk abin da za mu yi na addu'a da duk abin da za mu yi na aiki. Ya Allah Ubangiji muna roƙonka ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ka mana tsari da ilimin da bashi da amfani bashi da albarka. Allah ka ba mu dukiya mai albarka, ka mana tsari da dukiyar da bata da amfani bata da albarka. Allah ka ba mu 'ya'ya masu albarka, ka mana tsari da 'ya'yan da ba su da amfani ba su da albarka. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.